Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A yau Litinin. Yau Litinin a 25 ga watan Musulunci, a watan Shawwal, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu, miladiya 2025. Ci gaba da karatun mu na littafin Hamziya. A karatun mu na jiya mun tsaya kan shafi na 31, yau za mu tashi kan shafi na 32. Abinda za mu karanta muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Kusakurai kuma ajizanci ne da halin koyo, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Abinda mu yi daidai kuma Allah ya datar da mu. Da farkon farawa kan shafi na 32, al-Imam al-Busiri na cewa farra minhu shaytanu id kana faruqan falin nari min sanahum bira'u. A mun tsaya jiya akan Sayyidina Faruq, yake cewa Umar ibn al-Khattab man qawluhu al-faslu wa hukmuhu as-sawiyyu sawa'u. Sai ya ci gaba da cewa shi Sayyidina Umaru farra minhu shaytanu, shaytan farra minhu, ya gudu, yana gujewa minhu daga barin haɗuwa da Sayyidina Umaru, id kana faruqan, saboda Sayyidina Umaru ya kasance faruqan mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Falinari min sanahum bira'u, sannan kuma in bira'un sanyaya, fan bira'u sanyaya, linnari ya kasance ga wuta, min sanahu daga haskensa. Wa ibn Affani ya Rasulullah, ina tawassali, ina kamun kafa wa ibn Affan dan Affan, zil ayadi ma'abocin ni'ima, allati wanda isda'un kyaututtuka biha da wa'annan hannayen nasa, ƙala sun tsawaita ilal Mustafa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hafar bi'ira ya haƙa rijiya, jahazal jaisha ya tada ya shirya runduna na yaƙi da dukiyansa, ahadal hadaya, sannan kuma ya ba da kyautan abin hadaya, lamma lokacin da al'ada'u abokan gaba saddahu suka tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama gabarin aikin haji. Wa aba, sannan kuma yaƙi an ya tufa bilbaitin, yayi tsawafi yayi kewayo bilbaitin a ɗakin Ka'aba, id lokacin da lam yadnu minhu ila nabi fina'u, id lokacin da fina'un minhu farfajiya na ɗakin Ka'aban ɗin lam yadnu ila nabi bai kusantu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, lokacin kafin suka tsaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a sulhu Hudaybiya. Fajazathu anha bi bai'ati ridwani yadu min nabihi albayda, yadun hannu min nabiyi na annabinsa, bayda'u hannuwan take mai haske, fajazathu sai ta isan masa bi bai'ati ridwani da bai'a na aminci. Adabun, wannan abin da Sayyidina Usmanu yayi ai ladabi ne indahu wanda yake tattare da shi, wanda tada'afat al'amalu aikin lada nashi tada'afat ta ninninku bitarki da sabida barin yin dawafi da bai yi ba, domin lokacin da ya shiga kafin sun ce ya zo ya yi, amma ba su yi Annabi ya zo ba, sai shi kuma ya ce ba zai ba tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar zuwa ya yi ba. Habbazal adab, habbazal udaba, ma dalla da masu ladabi cikin al'amuransu. Wa Aliyu, ina tawassuli ina kamun kafa da Aliyu sinun nabi wanda yake dan uwa na biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man dinu fuadi, wanda shi sai na Aliyu a fuadi zuciyana dinun fansa ne, fansa ne ga wadaduhu soyayyen shi, walwala'u da kuma jibintuwa gare shi. Wal wazir ibn ammihi wanda yake mataimakin dan dan uwan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fil ma'ali cikin ɗauke daukake. Wa min ahli tas'alul uzara'u, ay al wuzara'u a mataimaka. Wa min al ahli ay daga cikin, wa min al ahli wa tas'alul uzara'u, wa tas'alul uzara'u haƙiƙa mataimaka sukan ɗaukakuwa, sukan azurtuwa min al ahli daga ahalai.
Idan suka zamanto suka taimaki mai daraja, su ma sai su samu wannan daraja din. Lam yazidu kashfal gida'i, yayewan shamaki, lam yazidu shi yaqina, baya daɗa mishi yaqini da yake da shi kafin. Duk abin da zai gani na lahira ba zai daɗa mishi wani imani ko yaqini akan wanda yake da shi a nan duniya din ba. Bi ma'ana imanin shi da yaqinin shi yayi kafin ya ga abin da aka ce an so a yi kafin wannan abu. To da za a ga abun din ba zai daɗa mishi komai ba. Bal huwa shamsu, ka bar wannan magana, ai shi kamar rana ne, ma alaihi ghida'u, wanda baya da mennan mayafi. Wai baqi ashabika, ina kamun kafa da tawassuli da sauran sahabbanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al mudhiru tartiba, wa'anda suke da mabayyaniyan daraja, fi ma tafdiluhum wal wala'u fina, a cikin mu. Na'am. Shi Sayyidina Aliyu, kashful ghita'i, yaye shamaki na duk wani abin da bawa bai gani ba wanda Allah ya yi tanaji, yasa aka ce a yi imani, a yi kaza, a yi kaza a nan duniya. To kashful gida'i, yaye wannan mayafin din a gani. To inda za a masa na Ali, lam yazidu yaqinan, ba zai daɗe shi wani yaqini akan wanda yake da shi ba, saboda yaqin din na gaske ne. Bal huwa shamsun, shi kamar rana ne yake, ma alaihi gida'un, bai da mayafi. Wai baki ashabika, ina kamun kafa da tawassuli da sauran sahabbanka ya Rasulullahi baki ɗayan su. Almudhhir tartiba fina, wa'anda suke da mabayyaniyan daraja akan mu. Tafdiluhum wal wala'u, fifita su akan namu, akan mu, wal wala'un da kuma jibintuwa zuwa gare su. Talhatun, daga cikin su akwai Talhatu, Talhatul khairi, Talhatul khairi murtadihi rafiqan wahida yawmul yawma farratir ruqaba'u. Murtadihi, shi Sayyidina Talha me yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rafiqan, ya kasance aboki, wahidan, makaɗaici ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawma, a ranan da arruqaba'u, abokai, farrat, suka gudu. Wa hawarika, ina kamun ƙafa da mataimakanka su biyu. Az-Zubairu abil qarmi, shine Zubair, a me suna Zubair abil qarmi, baban qarmi. Waye qarmin din? Shine baban Abdullahi kenan. Abdullahi bin Zubair, an ce Abdullahi bin Zubair ko? To shi wancan Abdullahi din shine qarmin din. To yace ya Rasulullah, ina kamun kafa da shi, ina kamun kafa da shi Abdullahi din, ina ka Zubair din, ina kamun kafa da kuma dan shi Abdullahi, allazi anjabat bil asma'u, wanda Nana Asma'u anjabat bihi, ta haife shi. Shine Abdullahi bin Zubair. Shi Zubair ɗin ɗan uwan Nana Asma'u ne, ya haifi Abdullahi. To nan shi muka zo ƙarshen shafi na 32. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana sakayya na alkhairi, kusakurai kuma ajizanci da halin koyo Allah ya fi mana.